Tana cewa, "Mama, wuta, wuta ta kama." Ko da mun ka zo mu diba, komai ba a hidda ba. Yanzu haka ga ba mu da ko wurin da za mu kwanta, ba wuri, kuma ga yara. Babu komai dai ba mu hidda ba.
Ba abun da aka fita da shi.
Komai ba mu hidda ba cikin gida. Da ɗaki da komai ba mu hidda ba. Ba abin da muka fidda, ga shi nan ne ɗakuna.
Subhanallah. Wurin kwanciya ta yara yanzu ya za ku yi kenan?
Gaskiya yanzu ba mu da wurin kwanci in dai ba ko maƙwabta mu zauna ba, amma babu wurin da za mu zauna samu saboda komai ya ƙone. Babu komai inda za mu zauna.
Yanzu ko kun iya sanin musabbabin abin da ya tada wutar ko hasashe haka?
Gaskiya ba abin da mun ka sani wanda ya tada wuta, saboda duk muna waje. Kuma hasali ko NEPA ma ba mu da ita bana.
Wata gobara da ba a san musabbabin afkuwarta ba ta tashi, inda ta laƙume ɗaki ciki da falo da duk abin da yake ciki, ba abin da aka fita da shi a unguwar Ƙofar Mani da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A tattaunawar mu da wasu ganau, sun ce dai ba a samu hasarar rayuka ba, sai dai kuwa an yi hasarar dukiya, inda duk abin da yake ciki ya ƙone ƙurmus. Kasancewar bayin Allahn da suke da mallakar waɗannan ɗakuna mabuƙata ne, ga shi kuma wannan ibtila'i ya same su. Da haka ne muka garzaya a gidan domin ganewa idonmu, inda suka koka na ba su san ma yanzu inda za su sa kansu ba, inda har suka nemi al'umma da su agaza masu domin ganin sun samu wani abu na rage raɗaɗi na wannan al'amari. A zantawarmu da wacce abun ya shafa, ta yi muna bayanin asalin wutar, tashin wutar, amma babu wani abu mai alaƙa da wuta ko ta NEPA ko ta murhu ko garwashi ko wani abu mai kama da haka wanda ke da alaƙa da ɗakin da zai sa wuta ta tashi. A taƙaice dai ba su san dalili afkuwar wannan gobara ba. Ga dai cikakkar zantawarmu da wannan baiwar Allah da kuma wanda su ne suka yi takalihu wajen yin tsaye ganin an kashe wutar ba ta faɗa sauran maƙwabta ba.
Shi mun isko wannan gida gabaki ɗaya kusan ba a fita da komi ba. Ko za ki iya labarta mana abin da ya faru?
Eh, gaskiya muna zanne waje, yarinya ɗaya a cikin ɗaki, sai ta hito tana cewa, "Mama, wuta, wuta ta kama." Ko da mun ka zo mu diba, komai ba a hidda ba. Yanzu haka ga ba mu da ko wurin da za mu kwanta, ba wuri, kuma ga yara. Babu komai dai ba mu hidda ba.
Ba abun da aka fita da shi.
Komai ba mu hidda ba cikin gida. Da ɗaki da komai ba mu hidda ba. Ba abin da muka fidda, ga shi nan ne ɗakuna.
Subhanallah. To yanzu ta fuskar kwanciya ta yara yanzu ya za ku yi kenan?
Gaskiya yanzu ba mu da wurin kwanci in dai ba ko maƙwabta mu zauna ba, amma babu wurin da za mu zauna samu saboda komai ya ƙone. Babu komai inda za mu zauna.
Yanzu ko kun iya sanin musabbabin abin da ya tada wutar ko hasashe haka?
Gaskiya ba abin da mun ka sani wanda ya tada wuta, saboda duk muna waje. Kuma hasali ko NEPA ma ba mu da ita balantana ko mu ce daga NEPA ne, kuma harkar kicin ba wurin yake ba.
Gaba ɗaya ba har ba kicin a wurin.
Babu kicin wurin.
Eh, to ko kuma irin ko garwashi haka ko kuma wuta a ci balbal, babu abun da yake kunne wurin.
Gaskiya ba abin da yake kunne wurin don babu ma fitila a ci balbal.
To Allah ya sauwaƙa. Allah ya taimaka. An ce kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka yi dandazo wajen ganin an samu kashe wannan wuta.
Hakikanin gaskiya wannan magana da kai haka ne. Muna ƙofar gida zazzanne majalisa, sai mata suka hito suna ihu, suna a zo a kawo musu agaji, a kawo musu agaji, ana wuta cikin gida. To ko da muka zo dai abun ba a cewa komi, duba da yanayin yadda muka isko wurin, abun dai subhanallahi. Saboda gaba ɗaya ɗaukacin gidan ya kama da wuta, ɗakin kuma ya kama da wuta, hayaƙi ya turnuƙe ta ko'ina.
Don wasu ma suna zaton cewa wannan wuta ba za ta kasu da hannu ba sai irin an samu taimako daga gwamnati na
Na motar kashe gobara.
Kayan na motar kashe gobara. Cikin iyawa da iko na Ubangiji, mutane suka yi dandazo daga maƙwabta da ina da ruwa na kwata na ina, su ne aka yi amfani da su tun daga buge kwano. Yanzu haka ma idan aka lura gaba ɗaya gidan ba kwano, wurin gaba ɗaya an fitar da shi, saboda sai da muka yi amfani da ƙarfi da fasa ginoni wasu daga ciki na ɗakunan domin mu samu mu kashe wannan wuta. Kuma cikin iko da iyawa na Ubangiji Allah ya ƙaddara an kashe wuta cikin wannan gida, amma fa ba abun da ya fita. Illa kawai dai ba a yi hasara ta rai ba. Amma dukkanin kayan amfani da ke cikin wannan gida wallahi sun ƙone gaba
Eh, ba a samu hasara ba. Sun ƙone.
Da wannan muke kira ga al'umma da a taimaka ma wannan bawan Allah da shi da 'yan uwansa, saboda yanayin halin da ake ciki, kuma ga yara, wallahi bai da abun da zai gyara wurin nan. Muna kira ga al'umma da su taimaka ma wannan bawan Allah da abun da ya sawwaƙa.
Na ga ma kusan ko ginin nan da yake bayan ka ya kusan faɗuwa ma.
Eh, idan ka lura ma ginin ga nan ya fita daga jikin inda yake, shi ma ko da yaushe wannan gini ma ya lalace, ba zai yi amfani komi ba, zai faɗi. Da haka muke kira ga al'umma da a taimaka ma wannan bawan Allah da abun gyara da ko kuma kayan gyara, ko kuma idan ma akwai wanda yake da zarafi kacokan ya gyara mai, wallahi duk sadaqatu jariya ce.
To Allah ya sa a dace.
Amin summa amin.
Wannan dai kusan duka wuraren da aka ta faffasawa ne domin ganin an samu an kashe wutar, wanda mun shiga cikin ɗakunan mun dudduba, inda kusan an yi ma gurin lebur ko irin ginin nan na tsakanin ɗaki da ɗaki, saboda kasancewar ciki da falo ne, babu wani gini da ya rage a kai a tsakaninsu. Kwanon rufin ɗakunan gabaki ɗaya an kware shi, a ginin wurin an faffasa shi domin kai ɗauki.